Abin da ake nufi da azumin musulunci na ga guda biyar suna cikin wajibi ne akan kowane mutum. Shine tun daga zakka, haji, azumin, sallah, azumi, wato haji zuwa haji. To kaga ya ce guda biyar ɗin nan ita ne ta cikin, amma ko ba a shi shekara ka yi wannan azumi. Sannan azumi kuma himma abin ake cikin azumi ake nufi da azumi a cikin musulunci, ka kaya bakinka, ba ci ba sha da rana, ba yin jima'i da rana. A ko babu ne ba da wani abin da yake alfasha mummuna da rana ko da dare ma ka san inda zaɓa wanda za ka yi. To ka shi ne farar. To a cikin wata azumi ana son mutum yawaita salloli, yawaita sadaka a cikin wata Ramadana, yawaita sadar zumunci a cikin wannan wata, yawaita karatun Ƙur'ani a cikin wannan wata. Duk an sa haka nan, an fi son haka mutum yi wannan. In an samu abin da za an sha ruwa, ka ci dabino ko ka shiga su roman ɗin nan duk ka sha in ka inda hali, ko kuma ka sha ruwa. Yau abin da zai mutum zai mashi ake son taushi mai sauƙi zai a son wannan shi zai fara ci, zai fara sha ko ci. Na.